تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda a cikin ikonsa da kaddarawarsa da baiwarsa ya ba mu dama da iko ganin wannan yini mai albarka, yinin Laraba, dare na Alhamis, wanda yau 15 ga watan Safar, wata na uku na Musulunci, wanda wata na biyu kai ko, wanda muke haɗuwa a wannan ɗakin taro na makarantarmu mai albarka, Madrasar da Khalid bin Walid Islamic Academy, da ke nan Dutsen Kura Hausa, kusa da Police Staff Quarters, Adama Road, a cikin garin Minna a jihar Neja a tarayyar Najeriya, inda a kowane yammaci na Laraba daren Alhamis muna yin karatu a cikin littafin Umdatul Ahkam min kalami Khairin Anam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma'ana ginshiki na hukunce hukunce wanda aka ciro shi daga zancen mafi alkhairin halitta, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan mu manta ba, a satin da ya gabata mun yi bayani akan, mun karanta babin da ke magana akan taimama, ko mun yi bayani, mun karanta hadisai da malam ya kawo muna, hadisin Abdullahi ibn, hadisin Imran ibn Hussein da hadisin Ammar bin Yasir. Ina ganin sauran mu hadisi ɗaya, dama hadisi guda uku ne malam ya kawo a cikin babin, ko? Yawwa, sauran mu hadisi ɗaya za mu karanta a cikin shine hadisin Jabir dan Abdullah, ko? Malam ya ce, wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: أوتيت خمسا لم يؤتهن أحد من الأنبياء قبلي، نصرت برعب مسيرة شهر، وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصلي، وأحلت لي المغانم ولم تحل لأحد قبلي، وأعطيت الشفاعة، وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة وبعثت إلى الناس عامة. Wannan hadisi an samu shi daga Jabir dan Abdullahi, sahabi dan sahabi, Allah ya kara masa yadda. Jabir ya ce, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qal, lalle manzo Allah tsira da amincin Allah su bata a gare shi da iyalan gidansa, Annabi sallallahu alaihi ya ce, utitu khamsan, an yi min kyautar abubuwa guda biyar, an yi min kyautar abubuwa guda biyar. Rage shi, ka rage, ka rage su, yayi ita wannan, rage ta, ka rage wannan da ka kunna. Min al-anbiya'i qabli, ba wani da cikin annabawa kafin ni da aka bashi wannan kyautar. Kun gane? Ma'ana wannan abubuwan khususiyya ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, shi kaɗai ne ya samu wa'annan abubuwan sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko, nusurtu bi ru'bi masirati shahrin, an sanya ma abokanan adawa na firgici, tsoro, tashin hankali, rashin kwanciyar hankali, masirati shahrin, tsawon tafiyar wata ɗaya. Mun gane? Idan manzan Allah zai je wajensu ya kai musu hari, to tafiyar wata ɗaya kafin ya zo suna cikin firgici da tashin hankali da rashin kwanciyar hankali, kamar da Allah ce, sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi alaihim sultana, sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba fadribu fawqa al'anaqi wadribu minhum kull banan. Ko tsoro kenan. To manzo Allah an bashi wannan, in abokanan adawa suka ji zuwansa, tafiyan da zai yi kafin ya zo wajensu wata ɗaya, to suna cikin firgici, suna cikin tashin hankali har manzo Allah ya zo. Ka san ko in an Allah ya samu abokanan adawanka tsoronka, to ka gama samun nasara. To wannan yana daga cikin kyauta da Allah ya mu manzo Allah, ba wani annabi da ya samu wannan kyautar sai shi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, wa ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tuhura, An sanya min ƙasa ta zama masallaci, sannan kuma ta zama abin tsarki. Ma'ana duk inda mutum ya samu kansa ya yi sallah. Saɓanin sauran magabata, sai sun je, sai an je coci, kana'is, coci coci ɗinsu, ko sai an je wurin ibadarsu, albiya, sai an je kafin a yi sallah. To mu duk inda ka samu kanka, a gona, a cikin tafiya, a daji, sai lokacin sallah yayi, ba a ce sai ka zo gida ba. Su kuma mutanen da, annabawan da kafin zuwan manzo sun kasance ba sa sallah sai a masallatansu, sai wurin bautansu. Ko Annabi Musa alaihi salatu wassalam ba a yin sallah sai a masallaci, sai a wurin bauta. Sai da damuwa da Fir'auna ta yi damuwa, Allah ya ce waja'alu buyutakum qibla, ku sanya gidajen ku zama to alqibla. Amma ba a sallah sai a masallaci. To mu Allah ya ɗauke muna, ya rangwanta muna, ya tausaya muna saboda Annabi Muhammad sallam, saboda Allah ya san al'umma suna da rauni, sai aka halatta mana yin sallah duk inda muka samu kanmu da yin sallah in lokaci yayi. Sannan ko aka sanya mana ƙasa zama to tahuran, tsarki. Shine nan malamai suka ce manzo Allah ya ce wa ju'ilat liyal ardu kull masjidan wa tuhura, ƙasa ta zama to tsarki. Ashe ba wai abin da za ka yi taimama da shi sai yana da ƙura ba. In dai wannan abin na haɗe da ƙasa, ba a ce wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa gubaruha tahuran ba. Allah sa kuna gane karatu. Domin su malaman fiqh na cewa sai abin da ke da ƙura. Shi yasa suka ce ba za ka yi taimama da ciyawa ba, domin ba ta da ƙura. To nan ba maganar ƙura ake ba, ana maganar wuri. Saka duk abin da ke haɗuwa da ƙasa ana iya taimama da shi. Kun gane? Ya ce fa ayyuma rajulun min ummati, duk wani mutum cikin al'ummata, adraktuhu salata, wanda duk cikin al'ummata sallah ta riske shi, falyusalli, yayi sallah, ba sai ya je masallaci ba. Kun gane? Har akwai hadisi ma, idan ka je cikin daji sai lokacin sallah yayi, sai ka kira sallah kai kaɗai a daji, ka kira sallah, ka tada iqama, mala'iku da za su zo bayan ka su yi sahu a matsayin mamu, kai ne limamin su, iya ganin idan ka ne, iya ganin idan ka kawai. Idan kai kabbara suna bayan ka. An ce akwai daga cikin magabata ya zo ya kira sallah a cikin daji, ya tada iqama, ya yi sallah. Da ya zo sallah mai sallah, da ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ya je da kasan wurin idi, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kun ba kowa bayan shi, mala'iku ne. Manzo Allah ya gaskiya sallallahu alaihi wasallam. Ko gona kake, in lokacin sallah ya kira kwanakin sallah, Allahu akbar, a ji kawai kira sallah. To manzo Allah ya ce duk ka zo kai sallah ka tada iqama, mala'iku za su tsaya bayan ka iya ganin idanka. Yace wa uhillat liyal ghana maghanim ko ghanaim, wanne ne naku? Maghanim. Yau maghanim shine jam'in ganima ko wa maghanima kathiratan ta'khudunaha ko Allah ya halatta min ganimomi, jam'in ganima kenan. Walam tahilla li ahadin qabli, kafin ni ba wanda aka halatta ma ganima. Annabawa kafin zuwa manzo Allah in suka yi yaki sai a turo wuta sai ta ƙone ta cinye wannan ganima, sai a tara ganimomi wuri ɗaya a sa masa sarauta Allah ido, sai Allah ya turo mala'ika ko wuta, sai wuta ta cinye ganima, shikenan to yaƙin su ya karbu. Mu kuma sai Allah ya ce wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khamsa wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan yawmal taqal jam'an wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ya fayyace da za a yi da ganimomi. Fai'u ma ita ma yas'alunaka anil Anfal wa alamu annama wannan cikin suratul Hashr falillahi wa lirrasuli wa lidhil qurba ko wa ma afa Allahu ala rasuli Falillahi walir rasul. Afa an shine fai'u. Me fai'u? Shine ganimar da aka zo za a yaƙi da Allah ya mayar nuna, aka zo za a yaƙi arna, sai suka gudu, suka gudu. To yanzu wannan abubuwan su, dukiyarsu ta zama alfai'u ga musulmai, ba gwaza yaƙi ba, ta zama fai'u. To sai a raba. To shine Allah ya kai su aka ana amfan, suna tambayar ka za a yi aka alfal ko kuma wa wannan mai sunan shi wannan a cikin suratul hashri da na kawo ɗazu. Su haka mu an halatta muna, su kuma sai dai wuta ta zo ta ƙona wannan ganimar. Ya nuna mi Allah ya karɓi wannan yaƙin nasu. To mu kuma an halatta ne wa uhillat liyal ghanaim ko maghanim, an halatta min ganimomi. Walam tahilla li ahadin qabli, ba wanda aka halatta ma kafin ni, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace na uku, na huɗu, wa utitu shafa'a, an bani ceto, ash-shafa'atul uzma, babban ceto. Kun gane, akwai shafa'a uzma babba, ita ce wanda manzo Allah sai ce idan kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ku rinka faɗan abin da yake faɗa. Mai kiran sallah na Allahu akbar, Allahu akbar, kai baka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, kai baka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad, duk ya faɗa ka faɗa. Yace illa fi hayya alataini, sai dai in ya zo hayya ala sala, hayya ala fala, sai ka ce la hawla wala quwwata illa billah. Kai mai sauraron kiran sallah, abin da aka saka kenan, ibadan da ake so ka yi, ana kiran sallah kana bi, ana kiran sallah kana bi. In ya gama la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. A wata ruwaya, wa ana ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, ni ma na shaida babu abin bauta gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu manzo Allah ne. Sai ka yi, in ka ga dama ka fara raditu billahi rabba wa bil Islami dina wa bi Muhammadin rasula, ko kuma suka yi salatin manzo Allah tukuna, daga ba sai ka raditu billahi rabba. Duk ruwayoyi sun zo. Ka yi salati ga manzo Allah, salati Ibrahimiyya. Sannan sai ce ba ya ce thumma sallu alayya, kuma salati, faman salla alayya salatan sallallahu biha ashra, wanda dai min salati dai Allah zai mai 10. Thumma sallallahu liyal wasila, sa'an nan sai ku roƙa min Allah ya bani wannan tsanin, wannan matsayi. Thumma sallallahu liyal wasila, ku roƙa min wannan wasila, fa innaha manzilatan fil janna, wani matsayi ne a aljanna, la tanbaghi li ahadin illa, la tanbaghi illa li rajulin wahid, baya taɓa tabbata sai ga mutum ɗaya. Wa ana arju an akuna huwa, manzo Allah ce ina fata in kasance ni ne wannan mutumin ɗaya. Saka in kai salati ga manzo Allah sai kai Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan lil wasilata wal fadila wa ba'athuhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Yace duk wanda wannan hallat lahu shafa'ati yawm al-qiyamah, ceto na ya halatta a gare shi ran tashar kiyama. To a lokacin ne bayan kayi sai kai da billahi rabba, ka roƙa maka an kuma. Sannan manzo Allah ce in kai wannan to kai addu'a, addu'a a wannan lokacin ba a dawo da ita. Kun gane, shine wannan wasila, wannan matsayin wanda Allah ce wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Shine wannan maqaman mahmuda, shine manzo Allah ce a roƙa mai Allah. To wannan ceto shine ceton da kowa zai amfana da shi a ranar tashar kiyama, da musulmi da arni da bayahudi da kirista da kowa da kowa. Ranar tashar kiyama za a yi a zo a yi cincirundo, a yi tsaye, ba mai zama, ballantana kwanciya, ballantana kishin gida, tsaye, ba wando, ba riga, ba kaciya, ba takalmi, ba hulla, ba umbrella, ba inuwa. An kawo kuma rana kusa da kanka. Ƙila shi wannan rimhi, gwargwadon abin nan, me suke ce mai abin nan, tozali, yawwa, mili, gwargwadon mil. Mai ruwa ya ce sani ba mili ne na mil kilomita ko mili na tozali za a kusanto da rana tudu na shams. To rana yanzu tsakaninka da ita fa kilomita wajen miliyan nawa ne. Ranar da ke jin zafin ta ya maka yawa. To ranar da za a zo ita tab dukkan mutane.
Kuma za a yi shekara 50,000 a tsaye. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma za a tsaya. Dariya kake yi? Za a tsaya, kowa tashi ta ishe shi, ba mai magana. Fala tasma'u illa hamsa, tsit za ka ji. Wala yas'alu hamimun hamima, masoyi bai tambaye masoyi yaya, babu, shiru. Shikenan a lokacin ne al'umma za su tashi su samu annabin farko, Annabi Adam, su ce ka taimake mu, ga halin da muke ciki. Allah ya zo a yi hisabi, kowa ya san matsayinsa, ba ma a samu aljanna ba. Annabi Adam ya kawo uzuri, ce ba ku sani ba, ai ni yau ni ma ina da laifi, ni da Allah hana ni abu, ni zo ni saba masa, ban sani ba ko Allah ya fi mu. Duk da Allah ya ce fa Allah ya gafarta masa, amma bai sani. Sai ce ku zo wajen, ku je wajen wani na, ku je wajen Khalilullah, ku je wajen Ibrahim Khalilullah. Duk gaba ɗaya mu ɗunguma wajen Annabi Ibrahim. Kai ne wanda Allah ya ce wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Za a je wajen Nuhu, shi ma ba nashi uzuri. Ibrahim ya ba nashi uzuri, ce ai ma na laifi. Ku je wajen Musa, shine wanda Allah ya magana da shi takliman. Mu je wajen Musa mu ce Annabi Musa, ga halin da ake ciki, a taimaka. Ya ce ina, yau Allah ya fushi ai wanda bai taɓa yin shi ba. Yau ɗin nan Allah ya fushi da bai taɓa yin shi ba. Ba ku san ni ma na kisan kai ba a duniya, wurin rabon faɗa na kashe ni ma nafsi nafsi. A wata ruwa za a ce ku je wajen Isa, Annabi Isa shi ma ya ce ba ku sani ba, ai ni mutane sun riƙe ni da ni da mahaifiyata a matsayin abin bauta, ba su abin da Allah zai da ni ba yau. Shi Annabi Ibrahim da aka tambaye shi aka ce ya taimaka, ce ni ana khalilun min wara a wara, ni khalil ne ta baya baya. Yau ba magana khalilu, ba magana khalilu an tashi da kiyama. Shi ya sanya wallahi duk mai rudar da kai akan kai abin da ka ga dama, wallahi bai san waye ran tashi da kiyama. Duk wanda yake cewa ba damuwa, mu je can, in an je can na baka, in an je can an yi kaza, bai san waye Allah ba, bai karanta ba ne, bai da ilimin haka, bai sani ba ne. Lahira, hawla la quwwata illa billah. So da haka sai a joji Annabi Isa, daga nan ya ce a jojin manzo Allah, sai ga baki ɗin mutum gumu jojin Annabi Muhammad sallallahu da an zo sai ce ana laha, ana laha, dama ta wuce ni cancance ta. Amma ba zai zo kai tsaye ya ce Allah a zo a yi sabi ba. Zai je al'arshin Ubangiji ya faɗi ya yi sujada na farko kenan. Kaga zai je al'arshi ke na biyu, na farko, na biyu ya faɗi ya sujada, na uku a cikin sujada ya bi Allah da wasu kalmomin da manzo Allah bai faɗe su sai ranar za a faɗa mai su. Na huɗu sannan ya ce ya Rabb, ummati ya Rabb. Za a ce ya Muhammad, ya kai manzo sun tashi, ba za su za bace, tashi, sal tu'ta, ka roƙa za a baka, washfi tushaffa, ka roƙa yi ceto, ka nemi ceto za a baka ceto. Sai manzo Allah ya ce al'umma sallallahu alaihi wasallam shine waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa waji'a yawma idhin bi jahannam. Za a zo da wutar jahannama. Hadisi na cikin Riyadus Salihin. Za a zo da wutar jahannama tana da sarƙa guda 70,000. Kowane sarƙa ɗaya akwai mala'ika 70,000 da suke riƙe ta dan kata kuci. Mala'ika 70,000 so 70,000 miliyan nawa ne? 70,000 times 70,000, ka lissafa nawa ne? Su ne za su jawo wutar jahannama. Kowace can guda ɗaya akwai mala'ika 70,000. Ka lissafa 70,000 so 70,000. Da zama kai karatu da mata wurin ce in mutum ya san da wannan ya zo yana dariya, yana kyalkyalewa, yana abin da ya ga dama. Za a zo da ita ranar tashi da kiyama. Manzo Allah ce a wata ruwaya sai mala'iku sai ta kuce wa mala'iku a farfajiyar tashi alkiyama, mala'iku su kamo ta. Lokacin ne mutum in ya ga wutar jahannama zai ce da ma ba ya laita ha kanatul qadiya, ina ma an yi kawai irin tatsuniya ce aka yi a rayuwa. Wallahi tallahi a lokacin ne zai ga wutar jahannama zai ce qaddamtu li hayati, da ma na sani da na yi. Wallahi tallahi wala Wa ja'a rabbuka, wannan waji a yawma idin bi jahannam, yawma idin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Ji a yawma idin bi jahannam. Kaga wannan aya ta gaskata hadisi, wannan hadisi ya gaskata aya, aya ta gaskata hadisi. Ji a yawma idin bi jahannam, za a zo da wata jahannam, wa zai da ita? Mala'ikun nan. Yuta bi jahannama wa laha 70,000 zimamin, ma'a kulli zimamin 70,000 malakun yajrunaha. Za a zo da wata jahannama tana da can guda 70,000, kowane can, kowane sarƙa guda ɗaya mala'ika 70,000 suke janta, in ji manzo Allah. Shine waji a yawma idin bi jahannam. Lokacin ne yawma idin yatadhakkaru al-insan, dan adam in ya ga wata jahannama tana kugi, idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyizan wa zafira. In sun hange ta tana sami'u laha taghayyizan, tana wu wu, wa zafiran, tana kuka wata jahannama tana wannan kugin, tana neman abinci kenan, tana neman abinci. Ina za a kawo mata abinci? Za a cika ta da mutane, a ce akwai ƙari, ta ce yan akwai a ƙaro, in akwai a ƙaro. Wallahi tallahi malam, dan adam bai san me ne ke gaban shi ba. Kullum ya za a samu kuɗi, ina za a samu kuɗi, lissafin kuɗi, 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 kuɗi. Kana nan sai ka mutu, a ce man raba, ka ce kuɗi. Allah wallahi malam, Allah wallahi duk wanda ya saka ce abin da ke gaban shi kaza ne, man asha ala shay'in mata ala alaihi, wa man mata ala shay'in bu'itha alaihi. Duk wanda ya rayu akan abu, kai kullum bakin ka kuɗi, kai ina za a samu azurin a samu kuɗi, wallahi za ka mutu akan wannan tabi'a. In kuma ka mutu akan wannan tabi'a, akan ka za a tada, akan ta za a tada kai wallahi. So zaka wallahi akwai aiki. A lokacin ne dan adam zai ce wa zai ta yana ta ina ma qaddamtu li hayati. Ka san shi Allah sarkin adalci, da ya aiko dan adam, ya halicci dan adam, bai bar shi kawai sai aiko mai da manzo. Manzon nan ya mai bayani da littafi, gashi ka sani. Ai abin da nake faɗa nake cewa dan Allah yanzu sai a ce shugaban ƙasa turo maka da takarda ta French, takarda ce amma da French aka rubuta ta, an turo maka daga Government House. Da Allah za ka aiki cikin durowa ka ce da Allah ƙyale banza, sai ka nemo wanda zai maka tafintanta. Malam Tijjani, an ce kayi boko, zo ka karanta mana ga takarda daga French aka yi ta ko? Saboda me? Kana son ka san ko? Amma Alkur'ani an sauko maka da Alkur'ani, an ce ka karanta ka san ma'anarsa, ka ƙyale, ba da baka da ajin da shi, aiki ya ganka. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. A lokacin da wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati, zai ce ya kai tuna ina ma na gabatar ma rayuwata alkhairi a duniya kenan. Kai to ina ma na yi sarka, kai to ina ma na yi sallah, kai to ina ma na yi dan Allah, kai to ina ma na fitar da zakka, kai to ina ma na taimaka mutane dukiya ta, na tara motoci ba su min amfani, na tara gidaje ba su min amfani ba. Qaddamtu li hayati. Fa yawma idhin la yu'adhibu 'adhabahu ahad. A wannan ranar ba mai azaba irin azaba Allah, wala yuthiqu wathaqahu ahad, ba mai danka ya riƙe irin Allah. Wallahi tallahi Allah ya samu dace. To lokacin da sai Annabi Muhammad sun yazo yi so shine wa ututu shafa'a, an ba shi wannan ceton. Wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa, kowane annabi ana aiko shi ne ga mutanensa kadai. Wa ila Madyana aqahum Shu'aiba wa Lutan id qala liqaumihi wa ila Thamud aqahum Salihah. Ko kowane annabi. Wa laqad arsalna Musa ila qaumihi an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur wa bashirhum bi'adhabin alim. Allah ya ce tabbas mun aiko Annabi Musa zuwa ga mutanensa. Kowane annabi zaka ce ila qaumihi, amma shi manzo Allah sai Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nadhira walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Ba mu aiko ka face da jin kafa, irin kafa na Nufawa ko kafatan gaba kwata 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 gaba ɗaya linnasi bashiran wa nadhira. Manzo Allah ba a aiko shi wajen Larabawa ba kaɗai, ba wajen Hausawa kaɗai ba, kowa da kowa. Sakalinin jinna wal insa bashiran wa nadhira. An aiko shi ne Zuwa ga asaqalaini, masu wanda aka dora ma nauyi guda biyu, su ne mutane da aljannu. Bashirin wa nadhira, yi musu bishara aljanna ga wanda ya bi Allah, nadhirin ya gargaɗe su daga wutan wani abu daga sabon Allah subhanahu wataala. To shi wannan matsayi ne ga Allah ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai wasu abubuwa da Allah ya keɓance al'umma manzo sun da su wanda sauran annaba ba su da shi. Daga cikin abubuwan da ake keɓance mana su, yin sahur. Muna sahur, muna gaggawa yin jinkirta sahur, kai jinkirta sahur, jinkirta sahur al'umma manzo Allah ya keɓance su da kuma me gaggauta buɗe baki. Yawwa, wannan al'umma manzo Allah ya keɓance ta da wannan alkhairi da wasu abubuwa da wasu abubuwa da Allah ya bamu. Muna godiya da wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wala wai idan fitsari ya taɓa su masu mata su wanke ne kamar.
Eh, haka ake cewa, ban tabbatar ba dai. Allah ya samu dace. To sai mu shiga sabon babi kai tsaye ko? Malam ya ce babul haidi, babun al'ada. Wannan babin yana daga cikin babuka na fiqhu da suke sarƙaƙƙiya. Hukunce-hukuncen al'ada da hukunce-hukuncen saki, rantsuwa akan saki ko saki mu'allak ratayayye, in kika yi kaza bakin aurenki, ko kuma abin da ya shafi kasuwanci, ko a je abin da ya shafi zakka. Wannan hukunce-hukuncen sai ka natsu. An ce jinin al'ada na da hukunce-hukunce ya kai 200. Jinin al'ada hukunce-hukuncensa, in mutum al'ada kaza, jini kaza, jini kaza, jini kaza, ya kai 200. Su haka ba kalmar abu ne wannan karatu, kuma karatu ne wanda ya kamata a ce mace mata suna sauraron shi domin su sa abin da suke yi. Alhaid, Allah ya amince nan alhaid a cikin Alkur'ani. Yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tadilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakum Allah inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Nisa'ukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu wa bashshiril mu'minin. Magana kan al'ada ke. To malam ya ce menene al'ada? In an ce alhaid damun, wani jini ne, ja'alahu Allah ta'ala min rahmatihi wa hikmatihi. Allah ne cikin rahmarsa, tausayinsa da hikimar Allah ya sanya jinin al'ada fi rahimin mar'a, a cikin mahaifan mace. Akwai hikima, ke ba za ka gane ba, ke ma ba za ki gane ba. Akwai kuma tausayi Allah ya sanya miki, inda kaɗai ba wannan abin ki tsaya ki lura da shi, ki tsaya ki karatu mai kyau. Kaɗai da Allah yake ɗiya mace kina al'ada, tausayin ki Allah yake. Saboda me? Ko kun sani ci mutum tana al'ada, kaga ba ta sallah, an ɗauke mata saboda an san tana da rauni, sai aka ba ta wasu 'yan kwanaki ta huta. Wannan ma tausayi ne. Kun gane? Akwai hikima dan in mace ba ta al'ada da wuya ta haihu. Kun gane? To akwai hikima. Kuma sannan ita al'ada wani abu ne, gashi dai malam zai kawo, ya ce Allah ya sanya ta a cikin mahaifar mace saboda mai ghidha'an li janiniha, domin ya zamanto abinci ga ɗanta jinjiri. Al'ada abinci ne ga yaro idan yana cikin ciki. Fa idza wada'at ko wuda'at, idan mace ta haihu, tahawwala ila laban, sai a canza wannan jinin ya koma mai nono. Wallahi tallahi wala hikima Allah shi ya sanya zaga wata macen in ta haihu ba ta al'ada sai ta yaye, to wannan jinin na al'ada sai ya koma nono, yaro ya sha. Dama ai shi nono ai yana gudana ne tsakanin kashi da kuma jini, min baini farthin bidamin labalin khalisan. Me farko ayan ma magana akan nono, an manta da cikin suratul Nahl. Yana zuwa ne min baini farthin wa damin labalan, yawwa, yana zuwa ne tsakanin farth, ma'ana hanji wurin kashi, wa damin da jini, sai kuma Allah ya tada labanin nono khalisan tatacce, sa'igan lisharibin, mai daɗin shabala. Ku duba wani ikon Allah, idan yaro ana shayar da shi nono lokacin sanyi, sai kaga in mama sai ta daga shi daga ko ma ba ta sa cikin hijabi ba, za ga yana shan nono yana dan gumi-gumi.
Kuma ana sanyi. Allah ya tafasa mai abun shi, an ɗumama mai nonon nan daga wani firij, daga wani murhu aka ɗora, wani gas aka haɗa, wani silinda ne aka haɗa, Allah ya sani. Wannan akwai hikima. Sannan lokacin zafi in yaro yana shan nono, ya ka gaisa kuma yana gumi. An daidaita mai nonon ya zamanto daidai wa daida. Allah ke wani abu, mata su baka labari. Saboda haka Allah ya sanya shi zamanto in ta samu juna biyu, ta hawwala ila laban, sai a canza mata jinin al'ada zuwa nono. Saboda me? Li ghidha'i tifliha, domin ya zama abincin yaranta, jinjirinta. Fa idza kanat ghayra hamilin, idan ba ta da ciki, wala murdi'i, kuma ba ta shayarwa, sai Allah ya bazara za'idun minhu, sai Allah ya zubar da sauran jinin ya ta zuba a jikinta, fi awqatil ma'luma, a wasu lokuta sanannu, saboda mai jinin ciwo ne a gare ta. Shi sun ya kulura mata, mace da ta zo ta aka mata allura saboda kar ta samu juna biyu, za ka ga wasu cututtuka su fito mata, ko ta tsaye da haihuwa ta sa wannan abin da suke sa a jikinsu, ko ta sha magani, wata za ka ga tana jiki take sosai, wata kuma za ka ganta in jini ya zo baya tsayawa, tafiya yake, saboda ta shigar da abin da yake da hatsari a tattare da ita, musamman ma wacce ba ta samu ƙwararren likita ba da ya san abin da yake ya ce mata bari a auna jininki a gani ko zai yi. Sai ta yi wannan family planning ne ko menene ta yi, sai ta yi sannan sai ta ga jinin na ta zo mata ba excuse, saboda ta hana shi zuwa inda ya kamata. Ai da ƙasar ruwa ne, in ka ce za ka hana su hanya, sun yi kansu hanya. Kuna gane karatu? Shi yasa mu rinka sanin mu su wane ne a matsayin na musulmai. Sannan in za mu yi abu mu waye. Ke a matsayin ki na mace, in kina son ki tazara aihuwa ne, family planning zaki, ki samu ƙwararren likita, ba anti ba, ba wai nurse ba. Kawai ta zo ta yi miki allura, kawai ki zo ki samu matsaloli. Ƙwararren likita ki ba shi shawara, gashi gashi, ga ce a'a, ina baki shawara ki ci gaba da aihuwarki. Kuma wallahi ku bincika ku gani, likitocin nan, doktocin nan da ke gani, in sun fara joro yara sai kin yi mamaki. Wani likitan ma mata shi rorotsa take, kuma bai taɓa cewa sai an dakatar da aihuwa ba. Kusan rorotsa ko gwammai gwanne ake cewa ko, sai ga wani yaro haka, wani haka, wani haka, wani haka, kuma a haka zai ƙyale 'ya'yan shi, kuma likita ne, doctor ne, amma bai da zai mai allura ba ko a sha magani. Amma ke da kin zo sai baki, tunda ya ga dai zaki kame kuɗi. Saboda ya kamata a ce muna wayewa. Shi musulunci komai ya yi magana akai. Yawwa, komai. Wani lokacin zaki dakatar da haihuwa saboda mi? Saboda mi? Dalili daga likita ƙwararre shi zai saki dakatar da haihuwa. Amma sai yanzu mun ɗauka a saboda wahala, shi sa wahala ba ta kare mana ba. Wani sai ci shi za a dakatar da haihuwa saboda yaran uku sun mai yawa, ya ishe shi guda uku nan, ya zai ɗaune su na makaranta, sai Allah ya ƙyale shi. Sai ga gasu guda uku ne kawai, amma sun zai mai bala'i. Wani yana can da dozin guda biyu, amma hankalin shi kwance. Saboda me? Ai Allah ya ce bi katabi rizqihi, kafin da muka yi mata aure da duk yaron kai zai zo da arzikin sa zai zo, ka ƙyale shi ya zo da arzikin sa mana. Allah ya kyauta. To idan ta kasance haka, sai ya zama to jinin na fita a lokuta liza malici. Saboda haka yandur da wahala, nadir kaɗan ne an tahidal hamila, a ce ga wata mace mai ciki tana al'ada. Ana samu amma kaɗan kaɗan ne, da wahala a ce ga mace mai juna biyu kuma tana al'ada, yana da wahala. Saboda wannan cin an tsaida shi shine abinci ga yaro. Ai in ta ci abinci, ba wai in ta ci kosai kosan yaro zai ci ba, a kosan za a narkar da shi ne zuwa jini, ta jininta zai je sai ya je wajen yaron, sai shi a bashi. Allah ya aiko mala'iku suna wannan supply din wannan jinanan, an riga an tsara mai kai. Wallahi Allah daban ne, kullu yawmin huwa fi sha'an. Wallahi malam, ku rinka tadabburin alqur'ani kowane lokaci. Ai Allah cika aiki yake. Wannan fa aikin fa Allah ke yin shi. Ashe Allah ba babanka ba ne, kuma ba abin misaltuwa ba ne, ba za ka misalta shi da komai ba. Laysa ka mithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Wallahi Allah ba abin wasa ba ne. Ka Mace ta sha ruwa, ta sha madara, a canza shi, sai ka an ce ai yaron ta abin da sai ya zama to ya yi jiki. Sai a tambaye ta, kina shan bombita ne lokacin da take? Ta ce eh, tana shan bombita, tana shan madara. Sai a ce dole ya nauyi. Shi ya sanya in mace ta yi ciki ya zo abin da sai a hana ta shan wa'annan abubuwan. To wai yaron madara yake sha? A jini ta yake shiga, sai a kai cikin jikinsa, cikin cikinsa, shi kuma sai ya sha ta hanyar cibiya. Hai, ta wurin ba ake ce da shi ba. Jama'a, wallahi mu yi tsoron Allah. Allah, wallahi mu yi tsoron Allah. Allah ba abin wasa ba ne. A lokacin fa uwar ba san ya ake ba, wai sai yaro ya zo duniya sai a ga ya da mutane, wai sai saboda wai mata na da ciki da aya guda uku, ce shi a zubar da cikin nan ba zai iya ba. Inda Allah ya baka duba, ka isa ka samu ciki, ka isa. Karfi ne ke samar da ciki ko dubara ce? Kai ka san dai digon mani da ke mai da digon mani na ha'a halice shi zama ɗa ya fito, sai an ce masha Allah, yaro mai nauyi. Ya aka yi haka? Har da kafafuwa, har da idanuwa. Kai, Allah, Allah ka samu gane ka kuma mu san ka hakikanin sani. Wallahi ka rinka addu'a, Allah ka sa in san ka hakikanin sani. Lokacin za ka kana magana kana taka tsantsan, dan adam an gama da kai. Malai ce wa ta'allaqu bi khurujihi, shi jinin al'ada fitansa na da alaka da ahkamun, da hukunce hukunce, fil ibadat, a cikin ibadodi, sallah, azumi, sakin aure, aure, duk yana da alaka, wa ghairiha, da waninta. Kaga in mutum al'ada ba a sakinta. In mace aka kwanciya da ita ba a sakinta sai ta sake yin al'ada, ta yi tsarki tukuna, kuma shi ma kafin ka kwanta da ita. Bi ma'ana, da za a ce yau matar shi ta mai sun samu saɓani, kuma jiya ya kwanta da ita kwanci aure, to ba halin ya sake ta yau, sai ya bari al'adarta ta zo. Kinan sai ƙarshen watan nan da muke ciki, yau 15 ga wata, ita sai 20 ga wata ko 25 take fara al'ada. To sai ya bari ta yi al'adan, kuma lokacin duk bai kwanciya da ita ba, ta gama al'adanta na kwana 7 ko kwana 6 ko kwana 5, sannan sai ya sake ta. Shine ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa fatalliquhunna li'iddatihinna. Shi sun yi Abdullahi dan Umar, da Umar ya umarce shi saki matar shi, bayan ya sake ta sai Umar ya gano yin tana al'ada, sai ya zai samu manzo Allah, sai ce Abdullahi ya saki matar shi tana al'ada. Sai manzo Allah ya ce masa murhu fal yuraji'ha, ka umarce shi ya dawo da ita, thumma yumsikaha, ya riƙe ta har sai ta samu tsarki. Sannan idan ya zo ba kafin ya kwanciya da ita, bayan ta samu wani tsarkin na farko, sannan ta sake samun wani tsarki, ma'ana jinin al'ada sake zo mata, ta sake yin wani tsarki tukuna. Idan ya ga dama kafin ya kwanta da ita a wancan jinin na biyu, bayan ta samu tsarki, kafin ya kwanta da ita, in ya ga dama ya sake ta, in ya ga dama ya riƙe abusa. Abdullahi da Umar shi kuma da aka haka bai sake ta, bai riƙe matar shi. Saboda maza dole sai da karatu. Wannan karatun da yawa daga cikin maza ba su san shi ba kawai. Shi dai kawai duk lokacin tariya mai sake ta. To akwai ahkam na abin da shafi hukunce hukunce. To mu yi karanta ko da hadisi guda ɗaya ko? Malam ya ce an Aisha radiyallahu anha anna Fatimata binti Abi Hubaysh sa'alat nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam faqalat inni ustahadu fala athhur afa'ada'u as-salah? Qala la, inna dhalika irkun, ولكن دع الصلاة قدر أيام التي كنت تحيدين فيها ثم اغتسلي وصلى. وفي رواية وليس بحيضة، فإذا أقبلت حيضة فاتركي الصلاة فيها، فإذا ذهب قدرها فاغسلي عنك الدم وصلي. ما ليش daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, tace anna Fatimata binti Abi Hubaysh, Fatima yar Abi Hubaysh, sa'alat annabi sallallahu alaihi wasallam, ta tambayi annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Faqalat, tace inni ustuhadu, ni ina jinin ciwo, shine ta istihala, jinin da bai da lokaci, shi zuwa ne kawai ke.
Fala atuhur, ba na ganin tsarki sam sam sam, kullum zuwa yake, ma'ana jinin bai yankewa. Afa ada usala, manzo Allah, zan daina sallah kenan? Kun ga yadda ake yi idan abu ya zo maka ya rikice maka, ka yi tambaya kafin ka fara. Kai tsaye ta yi tambaya, afa ada usala? Fa qala, sai ce la, a'a. Me a'a? Me ake nufi da la anan? Mala awwal, na'am. Aiwa, da ya ce la, ma'ana kar ta bar sallah. Yanzu inda ya ce bala, ta bar sallan kawai. Amma da ya ce la, a ba za ki bar sallah ba, ki ci gaba da sallah kawai. Kun gane? Ya ce inna zaliki irkun, ai wannan jijiya ne, arq jijiya. Wannan jinin da ke zuwa daga jijiya ne. A wata ruwaya ya ce zunguri ne na shaidan. A wata ruwaya shaidan ne ke tsinkar da jijiya sai jini ta zuwa. Walakin da'i salata, sai dai ki daina sallah, qadara ayyamin lati kunti tuhidina fiha, gwargwadon kwanakin da kunti kin kasance a da, tuhidina fiha, kina yin al'ada cikin wannan kwanakin. Thumma ightasili, sa'annan sai ki wanka, wa salli, ki sallah. Wa fi ruwayata, wata ruwaya, wa laysa bi haida, wannan jinin da ke zo miki ba excuse kowane lokaci, ba al'ada bane. Fa idza aqbalat al haidatu, idan al'ada ta zo, lokacin ta ya zo, faturki salata fiha, ki daina yin sallah a cikin wa'annan kwanakin. Fa idza dhahaba qadaruha, idan gwargwadon kwanakin ki da kike yi ya wuce, faghsili anki dama, to sai ki wanke jini, wa salli, ki sallah. To yanzu wannan hadisin, bari mu dawo. Wannan hadisin na magana akan jinin al'ada, jinin istihala. Yanzu mata sun kasu kashi uku, wasu malamai suka ce sun kasu kashi biyar, amma dai mashhur kashi uku. Akwai fararriya wacce ta fara al'ada, akwai wacce take ta riga wannan kai, akwai wacce ta fara yanzu, akwai kuma ta saba, ita ta riga ta saba al'adar ba ta fara zuwa ba, akwai mai juna biyu. To dukkaninsu dai, da wacce ta fara al'ada, da wacce ta saba, da mai juna biyu, al'adarsu duka bai wuce kwana 14. Al'ada ba ta wuce kwana 14 ko 15, kamar da wasu malamai suka kawo. Kuna ganewa? Sannan kuma wasu malamai suna cewa al'ada ba ta da kwanaki, ba ta da kwanaki, ba a kirge kwanaki kaza. Al'ada na iya zo mace ta kwana kaza tana yi. Babban abu shine mace ta san asalin jinin al'ada. Kuna ganewa? Wannan karatu ba nan ba ku ɗaya bane ba, karatu ne sai dai an gani mun gama. Mace ta san asalin al'ada. Shi jinin al'ada, manzo Allah ce damul haid aswad ya'rif a wata ruwa, yu'raf a wata ruwaya. Ma'ana jinin al'ada baki ne, kiri baki ne. Malamai suka ce akwai wanda ke baki, akwai baki wulik, to kuma ana iya samun ja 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 wul ja jawur, ana iya samun kuma jini ne na al'ada ba ja ja gau ba, kamar da ana iya samun baki ba baki baki kirin ba, ana iya sun kuma samun wani kala daban. Mace dai in jini fara zo mata ta san wani irin kala ne. Sannan yu'raf ko ya'rif, ma'ana ana gane lokacin da yake zuwa. Wata mace in za ta yi al'ada yana zo mata ta hanyar, tana gane al'ada zai zo ta hanyar yawan fushi, ko ciwon mara, ko ciwon baya, ko ciwon kai, ko wata ƴar ƙazanta ƙazanta. Wata bayan al'ada zai mutu ƙazama za ta koma ƙazama ko wani abu. To shine ya'rif ko yu'raf. Sannan jinin al'ada yana tunkuɗa, ma'ana ana sanin fitarsa irin yadda mani in zai fito kana gane yana fitowa, shine tunkuɗan da ake nufi. Sannan jinin al'ada na da ƙarni ko wari, mata sun sani. Yanzu idan jinin al'ada ya ɗiga a tiles, ba ɗaya yake da jini wanda ba na al'ada ba. Shi dunkulalle ke zuwa, baya bajewa ya kama tiles ko kuma ya kama bango. Shi jinin al'ada shi ma duk wani abu ne yu'raf. Kaga ya kamata ka san al'ada kai namiji.
Da wanda ya aure, da wanda ke shirin aure, da wanda a saurayi, kowa, ballantana mace. To wata uwa ce hatta kai yariyar ta fara al'ada, ita ba san menene ma bambancin kaza da kaza ba, kuma haka ake tafiya. Saboda haka mace wadda aka farariya ta fara al'ada, kaga asalin jininta sai kwanakin al'ada. Sai aka samu akasi, mace ce ga ta yarinya ta fara al'ada, ta yi kwana 7, maimakon ta samu tsarki shiru, ta zarce. Ya za a gane kwanakinta da kuma jini na ciwo? Na farko, wancan alamu na jinin al'ada, baki ne, eh, baki ne mai wari mai tunkuɗa, har yanzu yake zo mata, to al'ada ce. To ai ta wuce kwanaki. Sai a tambayi mata irinta, masu jiki irinta, masu kala irinta, kwana nawa suke a garin nan nasu da take al'ada? A mafi yawanci mata a garin nan da 'yan mata irin wancan farare, kwana 4, 5, 6, 7 sun gama. To ita za ta kai 10. To sai a bincika a gani, jinin irin na al'ada ne? Eh, irin na al'ada ne. To a bata tukuna, ai ya kai kwana 15. A je asibiti a gani menene. To yanzu in wadda take ta saba, sababbiya ce, dama can tana jinin al'ada kwana 6, kwana 5, kwana 3, kwana 4, kwana 7, 10, sai jini ya zarce. To yanzu me za a yi? Na farko dai a dubi jinin a gani, jini ne na al'ada irin yadda ke zo mata na al'ada da kala, eh ko a'a? To sai a hukunta shi aka. In ya saba, to ya zama ta jinin istihala, irin wannan jinin istihadu kenan. To yanzu sai ta kiyaye, in jinin na zo mata na istihala, sai ta kiyaye me wa'annan kwanaki. Shine manzo Allah yake ce mata, ya ce da'i salati qadar ayyami allati kunta tuhidina fiha. Yanzu wa'annan kwanakin da take na kwana 7 na da zaran sun zo, shi yasa mace ta san kwanakin wata na musulunci, ba na turawa ba. Mafi yawancin mata na turawa suke auna, suke lissafi, mafi yawancin su. Shi kuma da turawa ne akwai mai 29 ma, wani kan ma ce da takwas ma bai kai ma da tara ba, wani ma 31. Zai ki ta wahala, amma musulunci shine ke da ka'ida. To ni dama ai daga 20 ga wata zuwa 27 take al'ada. To yanzu kuma al'ada ta zarce. To yanzu ta kiyaye daga 20 ga watan nan, kowane wata na musulunci, zuwa 27, to ba za ta yi sallah ba. Domin wallahi mata suna samun wucewar jini sosai fa, musamman a wannan zamanin. To yanzu wa'annan kwanakin guda 7 ba za ta yi sallah ba, amma da sun gama sai waksili an kiddama, sai ta yi wanka. Idan ta yi wanka, sai ci gaba sallanta. Yanzu kawai jinin al'ada ya kare, wannan jini na ciwo wanda bai hana sallah. Kun gane karatu? Bai hana mi sallah, za ta ci gaba da wankanta. A wata ruwaya manzo Allah ya ce mata ta rinka wanka li kulli salah, kowane sallah, ko ta rinka yin arwalla, kowane sallah ta yi arwalla, kowane sallah ta yi arwalla. Ita kuma sai a ruwaya Ummu Salma ce za mu kanta gaba, ita kuma sai ta kasance tana wanka. To sai malamai suka ce za a ba ta dama, kamar yadda yana cikin Bulugun Maram, dogon hadisin nan da manzo Allah ya gaya mata mata, ita ma tana, ina ganin ko ummu wannan, ko ummu wannan mata ce, na ganin manzo Allah ya ce mata, ko Ummu Habiba ce, ya ce ta rinka hada azhar da la'asar ta yi wanka ɗaya, magariba da isha'i ta yi wanka ɗaya. Ma'ana in an kai azhar, ta jinkirta azhar sai lokacin da lokacin la'asar yayi, sai ta yi jam'in ta'khir, sai ta yi wanka ɗaya, sai ta yi arwalla, sai ta yi wanka, sai ta yi sallah azhar la'asar. In an zo magariba, ta jinkirta magariba sai isha'i lokacin ta ya kusa ko yayi, sai ta hada. Manzo Allah ya ce hakan shi zai fi burge ni, amma ba wajibi ba ne. Kuna ganewa? To wannan hukunce hukunce ne kaɗan cikin hukunce hukunce na al'ada da muka taɓo. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu taɓo abubuwa fa sosai fa. Yawwa, me hukuncin mai al'ada ta karanta Alkur'ani? Mai al'ada na shiga masallaci? Mai al'ada ana iya, za mu karanta abubuwa da dama da yadda Allah. Muna da fiqh sunna na Imam Malik, kinan za mu ɗauko shi mu ɗan taɓa abubuwa. Ubangiji Allah sa mana albarka a cikin daidai da muka yi, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Malam ina ganin ka ai. Bismillah. Amin ya hayya ya qayyum.
Malam, ce dangane da bayanin da aka yi
Na'am.
To daga wannan lokacin za ta ajiye sallanta har zuwa tsawon lokacin da take yi.
Na'am.
Sannan bayan ya tsaya ta yi tsarki, sai ta ci gaba da sallah.
Na'am.
To misali, idan misali tana ita al'adanta mafi yawa tana yin shi 25.
Na'am.
So sai wani lokaci an ɗauki wasu watanni haka, sai ya zo ya canza zuwa 27.
Na'am.
So yanzu da ya canza zuwa 20, a ƙa'ida tana yin 25, so sai ya koma 27. In ta tashi za ta ajiye sallah, za ta ajiye ne daga 25 ɗin da ta saba yi a can?
Tana jinin ciwo ne a lokacin?
A'a, asalin.
Ai shi jini na al'ada lokacin da ya zo ake tsira ibada, ba a itibari da ranaku. Wacce da muka kawo shine wacce take da ciwo, tana da jinin ciwo yana zarce mata, saboda haka yanzu ita za ta lura da kwanakinta. Amma yanzu wannan lafiyar ta kalau, al'ada ce ta zo mata, to sai ta zo za ta aji sallah. In ba ta zo ba, ba ta lura ce to ai wancan wata 21 ne ya zo, yanzu kuma gashi 21 ya zo, a sai ya zo. Kuma mata na kuskure, sai kaga wasu matan suna jin alamar zuwan jinin al'ada sai su ƙi yin sallah. Ta ji alama, a'a sai ya zo. Da a ce mutum na cikin dawafi sai ta ji alamun zuwan jinin al'ada, za ta ci gaba dawafin ta ne. Ta ɗauki buta sai ta ji alamun zuwan jinin al'ada, ai bai zo ba, ta je ta ɗauki buta ta yi sallah, sai in ta zo ta ga jinin ya zo sannan ne ba ta yi sallah ba. In za mu zo hatta masu jinkirtawa, gashi ba ta yi sallah azhar ba a lokacin ta cikin tsarki, kafin lokacin da asar sai ga al'ada ya zo, sai ta ranka shi. Za mu zo wannan insha Allah ta. Na'am.
Mace tana yi al'ada wata wata
Mace na al'ada cikin wata sau biyu ƙwarai, ta yi farkon wata, ta yi ƙarshen wata ko tsakiyar wata. Shine ta yi kwanakinta na farko kuma daga ba. Shi yasa idan mutum ya saki mace, to sai ya lura in sakin da akwai komai, sai ya lura da take al'ada. Idan tana al'ada sau biyu a wata ne, kaga in bai ankara ba ya shiga wata na biyu kafin na uku ya ce bari in zo in dare, sai ce ai ta gama al'ada. Akwai za farkon wata tana al'ada, ƙarshen wata kafin shiga wani sabon wata tana al'ada, ana samu.
Bayan
Mara kuci. Na'am.
Sallan da ya bari a baya zai ranka?
Kamar iya wanda ya bari a baya.
Take al'ada.
Na'am.
Take al'ada.
Eh.
Ta gama al'ada, sallan ta ba.
Mace da al'ada ba a ranka mata sallah. Ka gane? Idan mace al'ada ta zo mata, ba za ta ranka sallah ba al'ada ta doki. Ba shi ke nufi ba? Ma'ana idan mace tana kowane wata tana kwana kaza, ba a ranka sallah, ta wuce, ta wuce. Za mu karanta hadisi, wata mata ta tambayi Aisha, ta ce ma balin nisa ko niswa ko ma balin mar'a, ma balin hannun ha'id, kai me ke faruwa inda mai al'ada taqdi sawm, tana ranka azumi, wala taqdi sala, amma ba ta ranka sallah. Sai ta ce ke ai hawariya ce? Ta ce a'a, ni dai ina tambaya. Ta ce to haka yake samu kuma ba ma ranka sallah. Mai al'ada ba ta ranka sallah ba. Ka fahimta? Sai dai azumi za ta ranka. Kuma wannan an yi shi nan tausayi. In ta ce mai al'ada ta ranka sallah ko ta yi kwana 7, sallah nawa za ta ranka? Yawwa. Na'am. Alaikum salam.
A dangane da ciki kwanakinta
Na'am.
ya sha bamban da
Wannan malaman fiqh suke wannan takaddama, mai ciki sai ta yi kwana kaza, kwana kaza. Za mu zo kai insha Allah ta'ala. Ubangiji Allah samu dace, gafarta mana kurakuran mu. Muna kare mu Allah godiya da ni'imomi da ya muna a wannan makarantar tamu ta Khalid bin Walid. Alhamdulillah. Yanzu da zunna da safe yau Allah ya taimaka mun fara sa kofofi na sama. Abin gwanin ban shawa, in ka hau tun daga wani za ga abin yana ya burge ka kuma ya ɗauki hankalinka. So da haka muna yi ma Allah godiya da wannan ni'ima. Ni'ima ce da Allah ya muna. Abubuwa na tafiya da makarantar nan a hankali a hankali. Insha Allah ta'ala zuwa gobe jibi za a zo a sa irin wannan window na aluminium window a wani ɓangare na sama. Wani ɓangaren kuɗin mu bai kai ba, mu haɗa da shi ba, amma dai dukkanin ƙofofin sama an yi su. Sannan dukkanin wannan burglary na sama an riga an yi. Yanzu abin da rage mana aluminium window da za a zo a saka. Fatan mu shine Ubangiji Allah ya kara albarka. Za mu zo mu yi bidiyo, mu yi shi live, mu zo mu tura domin waɗanda suke son su ɗauki nauyin wani abu na ɓangare ko wani mutum zai iya sai zo yi. Allah ya saka mu kowa da alkhairi da abin da ake bayarwa na gudunmawa. Ubangiji Allah ya biya gidajen ta Firdaus. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Malam, mace ce take al'ada.
Na'am.
Ko shida, sai ya zo mata a kwana 3.
Idan har Na'am.
Ya tsaya. Sai ta Sai ta jirkinta ya kai kwana 4.
Ta yi wanka. To.
Yaya wanka?
Na farko dai ku ji da kyau, ba wani maganar jinkiri in dai al'adan ya tsaya. Ya ake gane al'ada ya tsaya? Ko fitan farin ruwa, ko bushewan gaba, ko kuma ɗaukewan al'adan. To idan ɗaya daga cikin wannan ya faru, mace ce take al'ada kwana 5 sai ta ga kawai ya tsaya mata kwana 3, kuma ta ga alamu gashi nan farin ruwa na fito mata ko gabanta ya bushe, ba wani maganar ta jinkirta, wanka za ta yi, ta yi sallah. Ƙilan ta yi sallah a zahar, la'asar, magariba, isha'i, tana gama isha'i sai ya dawo. To yanzu wani sabon jini ya zo, wancan da ya riga ya ɗauke, wani ne ya zo, sai ta ɗauke kuma daga sallah kuma yanzu. Amma da ciki ce yana miki wasa, kina jinkiri, wace ke jinkirta? Sai dai in ɗaya daga cikin alamun zuwan ɗauke al'ada bai bayyana a gare ki ba. Idan alamomin sun bayyana lalle jin, ko kuma ta hanyar ta sanya auduga a gabanta, ta sa almiski fari ta sa a gabanta, in audugar ta fito ba komai, ta sa na farko akwai alamu, ta sa na biyu ba komai, ya ɗauke, shikenan. Ita ce sallar ta yi wankanta, ta ci gaba da ibadanta, shikenan. Wannan shine. Saboda haka kike cewa ai to kwana 7 nake yanzu ya kwana 4, to wa zaki jinkirta ma? Ba wani jinkiri. Ya ɗauke da safe ne, da rana ne, da daddare ne, tashi ki yi wanka ki ci gaba da ibadanki. In ya sake dawo bayan kwana 2, to wannan kuma an samu zawo. Don wani karin yana iya faruwa ta hanyar waida da ake ciki, ko ta hanyar canjin abinci, ko kuma canjin gari ko ƙasa. Wani karin wata mace in ta ji, kamar yanzu mace da ke rayuwa a nan Mina, da za ta ji Jos misali, tunda can waidan ta fi tana ni'ima, al'ada tana iya ragewa ko ta ƙaru. Haka idan mutum na nan in ta je Saudi Arabia, saboda tsabar zafin da ake yi, al'ada tana iya ƙaruwa ko ta ragu. Saboda maganar goyi a cewa za a jinkirta, in dai an ga alamun tsarki da ake gane cewa an samu tsarki, to zance a jinkirta sallah bai taso ba. Ina fatan na ba da wannan amsa ko? Yawwa. Saboda haka idan ta yi haka, to ta fa laifi, ta tuba zuwa ga Allah da neman gafara Allah da istighfari da laifin da ta yi na jinkirin sallah. Yawwa, Ubangiji Allah samu dace. Na'am, sai ta ranka salolin, sai ta ranka su. Yawwa, Ubangiji Allah samu dace. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.